To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, abin da yake faruwa yanzu, ni ne na manta ban rufe layin ba, aka kira ni sai ya kase. Na manta ban kulle layin kira ba na wannan wayan da muke magana a kai, shine sai wani ya kira, layin ya kase. Kiran da aka yi ba mu kulle layin ba, shi ya tare mana karatun namu. Mantawa na yi ban kulle layin kira ba, shi ya sa ta wani ya kira ya dan abun nan
The Bluetooth device is connected successfully.
Recording da muke yi. To, kamar yadda muke faɗa, masu wannan maganganu, ina lamban kira, ni ina neman mukabala da kai, ina neman mukabala da kai kan Jawahirul Ma'ani. To, bil kulliya na bar maka duk abin da ka san na magana kan Jawahirul Ma'ani, wallahi gani a zaune, kuma ka san na hau yanzu. Don sai da na kira ku na ce muku cikin minti 5 zan hau. Na kira ku na ce cikin minti 5, mic baya support. Na ji Injiniya Kumshi ya ce mic din baya support. Sannan magana kan Jawahirul Ma'ani, wallahi gani a zaune kuma yanzu yana yi. Yana yi yanzu? In yana yi, ku rubuta mun yana yi. Idan mic din yana support yanzu, ku rubuta mun yana yi, don ni na ga to kaman baya man kyamara din. Ok, to shikenan, to shikenan, inda yana yi. A to, na ji kuma wani ya ce baya yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum Warahmatullahi.
Na'am, wa alaikum assalam. Waya kan layi?
Sunana Muhammad Ashir Attijani, Malam Ahmad.
Muhammad Ashir Tijani, program ka kira?
Eh, program na kira.
To yayi.
Saboda na ga yanzu ka saki sanarwa ne.
Yayi daidai. Kuma akan mai kake so ka yi magana?
Yawwa, ni ba magana nake so na yi ba. Wasu tambayoyi ne nake so na yi akara makallau.
A to, in dai A saurara, ba haka ba ne.
Da fatan za a bani amsa.
Yanzu abin da ya sa muka zauna, akwai wanda suka kira, akwai wanda suka yi comment, akwai wanda suka takura mu. Yanzu suna magana za su kare Jawahirul Ma'ani, suna magana cewa za su kawo inda Sheikh Ahmad Tijani ya yi maulidi. To, su nake so kadai kawai, su kadai nake so.
Eh to ai Wannan ai tattaunawa ce suka ce za su yi da kai.
su zo su yi magana.
Ni wannan tambayoyi ne nake so da su, ba guda uku ne, ba za su wuce guda uku ba insha Allah. Nake so ka bani amsa su dan Allah kai tsaye.
Saurara, ban zauna.
Tambayoyi ne, ai haƙuri a bani amsa.
Saya, ban zauna don su ba. In zaka tattauna akan wannan abu da na zauna ko akan Jawahirul Ma'ani gaba ɗaya kaf, to ana da dama wannan.
Ba akan Jawahirul Ma'ani ba ne, ni akan matsalar maulidi ne. Ina yawan son in samu damar lokacin da zan kira ka, ban taɓa samun dama ba sai yanzu Allah ya bani damar, kuma nace bara in yi amfani da ita in kira ka. Malami ne kai, akwai haƙƙin idan mutum ya kira ka zai tambaye ka a cikin wani abu na
Ni ba na so irin wannan shirmen.
النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحل
Abunda nake Abunda nace in ma maulidin ne, kai magana akan Shehu Tijani yayi ko bai ba. Ka dan uwa ka saurara mana. Zan kashe ko gobe ma in dai ba magana ta ilimi za ka kawo su don ba zan dan surutu ba. Idan saurara mana, ka saurara ka Allah haba da Allah.
Ba rashin magana ilimi ba ce ba, ai to da yawa aka
Ba na so wannan. Kai ba mai saurarawa ba.
عاما ويحرمونه عاما.
Kai ba saurarawan za ka yi ba. Eh, kai ba kama san kame kawai za ka yi magana akan maulidi. To, magana akan maulidi mun rubuta. In za ka yi magana akan Shehu Tijjani ya yi maulidi, na buɗe maka ƙofa. Sai ka yi magana akan Shehu Tijjani ya yi maulidi. Amma wai shi ba abu da muka zo a kai ba. Ba magana Shehu Tijjani ya yi maulidi ba. Ba magana kare Jawahirul Ma'ani ba, shi kawai yana da tambaya. To ai ban zo na don wannan din ba. In ka so ka yi mu tambaya, in na sauka sai ka same ni mu tattauna da kai ko kai mu tambaya. Amma yanzu program na zauna. Kuma na sa program din. Amma sai in ka kai dan Tijaniya ko yaya ne ma dai, Bil umum Jawahirul Ma'ani tattauna kai. Shehu Tijjani yayi maulidi, kawo gurin. Abun da ya zo da ni kenan kawai. Ba wai ka zo kana ce mun ba wai ka shiga nan ka yi tambaya ka yi meme, buƙata na ba shi ba ne ba. Ka fito santa kawai mu tattauna kan wannan na ajiye kawai shine. Ban sani ma ko kana daga cikin wanda suka kira yanzu ko baka daga ciki, Allahu alam. Wannan kawai nake buƙata. Wanda yake cika baki ya kira, sun kira su uku sun cika baki. Na ga wasu kuma sun yi comment daga 'yan Nijar da sauransu sun cika baki. 'Yan Maiduguri sun cika baki, wai so ne mana mukabala wane ne? To gani a sama. Kowa ya kira. Kuma ban buƙaci ba babba ne, ƙarami ne, yana da ilimi, baya da ilimi, kawai ka kira. In na fahimci maganar naka ta basira ce ma zan tattauna da kai. Magana ta nutsuwa ne wallahi zan tattauna da kai. Kai magana kan Jawahirul Ma'ani, kare ta. Kawo inda Shehu Tijjani ya yi maulidi, gani na zaune, ba na bukatan dogon zango. Ba na buƙatar dogon zango. Amma magana akan maulidi bil umum ban zauna don shi ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da yau.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Ibrahim Muhammad daga Illela, Sokoto State.
To Ibrahim Muhammad, program ka kira?
Na malam, muna godiya da irin ƙoƙarin da kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Ka kira program ne ko dai?
Allah ya sanya a cikin kyawawan mizani.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara muku lafiya da rayuwa mai albarka, ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin, amin, jazakumullahu
Allah ya kare ku daga sharrin makiya da mahasada na ko'ina da a duniya.
Amin, amin, barakallahu fikum.
Na gode sosai malam, sai an jima.
Ina da godiya, hayyakumullah. To ka gani, bai kamata ba a matsayinka na kai dan tarikan Tijjaniya sai mutum ya sauka ka kira kana surutu. Gaskiya bai dace ba wannan din. Ni kuma bana bukatan ni da kai kawai ya sai a tsakanin mu mu tattauna kawai a gefe haka, bai yi mun ba. Bai yi mun ba. Kamata yayi mu tattauna a sama, in ni ban fahimce ka ba, to wani na zai fahimce ka. In kai baka fahimce ni ba, wani na zai fahimce ni. Wannan shine abun da muke buƙata, kuma shine hadaf namu na tattaunawa a sama. Amma da yawa sai mutum ya sauka kuke kira. Ni zan kira ko wani ku ya zai comment yayi hadda rantsuwa, wallahi tallahi ku aje lamban kira yayi magana, ni zai to gani nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramaka Allah, ina yini?
Lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya gajiya?
Alhamdulillah, akwai.
Malam, a gaskiya wayannan mutanen nan ba za su iya fito su cewa a cikin Jawahirul Ma'ani Malam Sheikh Ahmad Tijani ya yi maulidi ba. Abin da babu kai ya kasa malam ba fitowa za su yi ba.
To ai bai kamata.
Da ba kawai shirme ne suke yi a bayan ta bayan ta baya kawai su ta yi ihu me me kazabi an yi, kawai shirme za su dinga yi.
To kaga bai
Mu dai abin da za mu ce, Allah ya kara ma lafiya, Allah ya kara ma basira. Mu abin da za mu ce ma, Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya rabbal alamin wa amin, na gode sosai.
A insha Allah malam, ba wanda zai ya fitowa, ba za su iya kira ba.
To bai kamata bayan ba za ka iya kira ba ka je surutu, kana surutu a gefe kamar za ka kira.
Eh, surutu ne kawai suke dinga yi. In an ba haka ba, kafin ma ka hau sanda kace za ka hau ka bayan minti kaza, har yanzu ba wanda ya kira.
Eh, na faɗa.
Ba kira za su iya yi ba, sun san babu.
Minti 5 zan kawo nake su hau.
Ha, babu wannan wane mutum malam. Ai malam, in ka fito ka ajiye abu, ai ba wani wanda zai fita ya ce abun akwai ai. Ba yau ake wannan abun ba ai.
Gaskiya ba yau ba. Muna yi.
A gaskiya to Allah ya kara lafiya malam.
Amin, na gode sosai, jazakumullah.
Aha, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabarakallah, to muna magana da wa?
Allah ya gawata malam, kana magana da Suleiman Ibrahim Aminu daga nan birnin Zazzau.
To Malam Suleiman, Allah ya kara ma lafiya. Program ka kira?
Eh malam, na kira ne kawai muna jin daɗin shirye-shiryen da kake tsawon lokaci, yau ne Allah ya bani iko na same ka malam.
Allahu akbar. Jazakumullahu khairan.
Malam, Allah ya maka jagora.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, ina son ka don Allah.
Allahu akbar. Allah ya tara mu cikin aljannarsa.
Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana kai malam, Allah ya yi taimako.
Amin, na gode sosai gaskiya.
A ci gaba da gashi malam, abubuwa suna yin kyau a nan a ƙasa wanda ku ba ku san haka ba.
Alhamdulillah.
Mu muke gani abin da muke gani a nan Zariya, mu muna jin kuma abin da muke ji malam. Allah ya ma jagora, Allah ya tsare mana rayuwanka, Allah ya tsare mana imaninka.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal.
Allah ya tsare iyalanka.
Amin, amin, amin ya rabbi wallahi.
Na gode, a tashi lafiya, Allah shi ba da sa'a.
Amin, amin ya rabbi. Da Allah, mai suna wai Tahir Adam Adam ne ko? Kamata ya don girman Allah ka kira. Don Allah ka kira. Don Allah ka kira. Sai ka nuna duniya ni ne jaki ko kai ne jaki. Ni ne da kiki ko kai ne da kiki, ka kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Program ka kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Program ka kira ne? Alo, baka ji? To ka kara kira.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Ahmad, barka da safiya.
Barka da uwa, ya ayyuka, ya yau?
Alhamdulillah. Ɗazu na yi kira ka kashe waya, to kuma yanzu da ka ba da damar ana kiran ka, ana maka jinjina, ana maka godiya, ya kamata ni kuma da na kira ka ka bar ni dama na yi maka tambaya.
To kai shiru yi magana minti ɗaya tukunna. Yanzu ba ka kira program ne ba?
Yanzu na kira ka a to ai a program din na ji ana kiran ka kuma ka ce tattaunawar muƙabala za ka yi.
Nake saukar da kai kenan ka.
Wanda ne kuma ce tambayar ka zan yi, kace a'a, ka kashe min wayata. Yanzu kuma na ga ana ta kiran ka, ana jinjina, ana wannan, kuma kaga wannan ba tattaunawar muƙabala ba ce ba, ko tattaunawar muƙabala ce ita ma kira da jinjinar da ake ma.
Okay, yanzu ka kira don kai muƙabala da ni ne? Jawahir Ma'ani.
Ba muƙabala na ce zan yi da kai ba, muƙabala da kai ai sai malamai irin ka. Ni ɗalibi ne, almajiri ne, tambaya na ce zan yi.
Allah ka saya. Ka saya.
Ina jin ka.
Na haure don duk dan tarika a duniya kaf ya kira kan Jawahir Ma'ani, na ɗaya kenan.
Na'am.
Na kira ne duk dan tarika da yake a duniya kaf, in zai iya kira ya kare Jawahir Ma'ani ya kira, na ɗaya kenan. Sai mana.
Ɗaya kenan, na ji.
Na biyu kuma, na zauna ne duk dan tarikan da zai iya nuna mun inda Shan Tijjani ya yi maulidi ya kira.
Na'am.
Wannan guda biyu na baka dama duk yadda kake, dan Allah kai tattauna a kai. Amma sai ka zo mun.
To alhamdulillah, iyaka wayannan su ne dalilai guda biyu da yasa ka zauna shirin ka ba?
Kwarai kuwa.
To waɗanda suke kiran ka su kuma kake ba su dama suke yin su ɗan yi bayani, su yi maka godiya, su yi maka addu'a, su kuma a cikin wannan guda biyu a wani sharaɗi suke?
Kai ka kira don addu'a ne ko godiya?
A'a, ai kaga ke to in dai ba sa cikin wannan sharaɗin ka ba su wannan damar, ya kamata ni kuma da na kira ka na ce zan yi tambaya ka bani damar yin tambayar.
To ai program ne mai zaman kansa. Su kuma cewa suka yi kawai sun gode, sun gode, sun gode, godiya suka yi suka sauka. Kai ma in ka ga dama
To ni kuma tambaya kawai zan yi na sauka. Me laifi a cikin haka?
To yanzu
Wannan shine karo na uku da na kira ka kana kashe min waya. Aka yi maka ba haka ya kamata kai ba. Yanda suka kira ka suka yi maka godiya, ni kuma sai na ce na kira ka dan ne maka tambaya ka ba.
Ka gani? Wai yayi mun tambaya. Kuma ba akan program na zauna kan shi ba. To idan kai na baka dama kowa mai ya tambaya akan komai. Program nawa ba tsari kenan. Ban zauna bisa tsari ba. Amma na ce maka duk dan tarika duniya kakaf ya kare Jawahir Ma'ani, gani a zaune. Duk abin da na fara yau karatu 24 na yi. Ya kira ya ce ba kafirci a ciki, ba kowa Allah a ciki, ba komai ma, komai mai abin da na faɗa ya kira ya magana a kai. Ko kuma ya kawo inda Ahmad Tijani ya yi maulidi, ya yi bikin maulidi, a kawo gurin. Don su suka kira yanzu muka tattauna a kai. Ka yi magana a kai matun da kai dan tarika Tijaniya ne. Amma wai ba za ka yi magana akan wannan ba. Ba za ka yi kare Jawahirul Ma'ani ba. Ba za ka yi magana akan maulidi ba, wai sai dai umuman haka kawai akan maulidi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Barka dai.
Yawa, da Allah akan makalla, waɗannan da kake ganin suna zagin kan nan, suna maka maganganun banza a comment section, da Allah ka daina komawa kansu. Kawai in mutum yana iyawa Kawai ya zo ya kare abin da yake so ya kare.
Eh, gashi
Ka daina ma kula su masu zage-zage.
Zaki ya hau don Allah ma bai iya hau ba.
Eh, in suna so kawai su hau, ba wai kawai za su zo comment section suna zagin mutum ba. Ai da zarar mutum yana zagi ba hujja kenan a karmakalla.
Na yarda, Ishaq, ba da.
Idan suna da hujjar su, kawai su zo su kare shi kenan. Ai ga abin da aka kalubalance su kenan, ba zagi ba. Ai baka zagi kowa ba.
A ni ba zagi na zauna ba, wanda zai iya karewa ya hau ya kare.
Eh, da Allah a daina kula su kwata-kwata. Wanda ya ji yana iyawa ya zo ya hau ya kare abin da aka kalubalance su akai, tunda sun ce za su kare. Ba a zage su ba, ba a zage wani shehi daga cikin shehunan su ba. Kalubale aka jefa, kuma in suna da abin da za su yi su zo su yi. Dan Allah a karama kalla, ka daina kula su kwata-kwata. Yanzu haka ina online ina kallon ka.
Ba damuwa Ishaq, ba damuwa insha Allah ta'ala.
To ya karama kalla, Allah ya saka da alheri, ku tashi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ina mamakin mutane. Kai ka kira, kana ga abu a rubuce, ga maudu'i, ga program, kuma kai Tijaniya ne. Eh, abun da aka rubuta sai ka kira ka yi magana a kai.
Assalamu alaikum. Malam, na kwana.
Lafiya kalau.
Aiki malam. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ubangiji ya bada sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah bada sa'a. Amma malam, ina da shawara, ya kamata a ce ka kirkiro musu ne lokaci zaka ba su dama suna tambaya, su kamar ana danne su ne, ba su daman tambaya. A kirkiro wani program da zaka ringa ba su daman yin tambaya. Za su ga kamar ai ana danne su.
Okay, yanzu wannan ba maudu'i haka kenan.
Eh, a ba su wani dama malam sai suna tambaya, za su ga kamar ba kamar yawa kamar ana danne su ne.
To ai wannan Babu asarin tattaunawa ko mukabala ka zo nan ba maudu'i aka open.
Eh, gaskiya ne malam, haka ne wallahi.
Babu asari.
Allah ubangiji ya baka sa'a, Allah ba da sa'a malam.
Na san su sosai shi yasa.
Yawwa, to shikenan malam, Allah ba da sa'a.
Amin, barakallahu fiik. To, duba da magana da wannan dan uwa ya faɗa, shi wannan da ya kira yanzu da na yake zai tambaya kan maulidi, na ce mishi ba fagen shi bane, to shi na mashi dama ya kara kira. Ka kira. Kai da kace zaka magana akan maulidi yanzu ka kira, na kasa ka na saukar da kai, kai ka kira yanzu. Ka kira. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, kai ne wanda ka kira saukar da kai?
Sunana Aliyu Abubakar Adam daga garin Biu, jihar Borno.
Ka kira program ne?
Na kira program ne, malam.
To bismillah, yi magana wa bana.
Malam, ba za su iya ba to.
Ai ko shine matsalan kuma ai.
Ai shine kalmar izzar sunna din ai.
Eh, bari ga wani.
Ai sunna ai idan ta makure dan bid'a take ta hana shi murmushi ai, ta hana shi sakat ai.
Lalle gaskiya ne.
Eh, saboda haka Allah ya taya muku, Allah ya karfafi gwiwar ku.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya datar da mu akan daidai.
Amin, amin.
Mu dama ba 'yan challenging bane, mu 'yan abi gaskiya ne, saboda haka duk wanda yake son gaskiya ga layi an aje, ya kira kawai yayi bayani.
Shine kawai, jazakumullahu
Eh, Allah madaukakin sarki ya taya mana.
Amin, barakallahu fiik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ahmad, na sake kira tunda na ji ka bada damar in kira in yi tambaya.
Eh, to yanzu kafin kai fara magana, kaga kai kare na ba wannan.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda Saurara, akwai wanda ya kira ya ce a ba ku dama open.
Ina jin ka.
Na ce to open idan na zo na ba tsari, amma kai da ka kira ka sokar da kai yanzu. Kai na baka dama ka kira mu tattauna. To sai
A ba fa tattaunawa na ce za mu yi ba. Ni cewa ne zan yi maka tambayoyin da ba su shige guda uku zuwa huɗu ba. Ko a wancan baya wayan mu abin da na gaya maka kenan. Ni ba cewa ne za mu tattauna ba fa. Domin wannan shine da tattauna za mu ana ba mu kai ga wannan lokacin da za ka bani wannan damar ba. Tambayoyi na ce zan maka. Haka dai ko ba haka ba ne?
Ka siya mana. Ba yadda za a yi ba yadda za a yi ka zo ka yi tambaya ni a guri na tambaya kuma nawa bai fito a ciki ba, babu.
Ina
Ba yadda za a yi ka yi tambaya nawa bai fito a ciki ba, babu. Za ka yi tambaya din, amma ni kuma a ciki zan kara yi maka tambaya. Zan baka ansa.
Ok, to alhamdulillah.
Zuwa biyu akwai.
In dai tambaya ta za ka yi, ni ma idan na tambaye ka za ka tambaye, to wannan falin alhamdu na karɓa, zan amsa insha Allah a gwargwadon abin da iya na sani. Abin da ban sani ba zan ce maka ban sani ba.
Cewa kai za ka yi magana.
Ai ban sani ba rabin ilimin ki.
Saboda cewa kai za ka yi magana akan maulidi na ɗaya. To To yanzu zan baka dama ka yi magana.
Na'am.
Idan nawa tambaya ta zo a ciki zan baka amsa. Idan nawa tambayan ta zo sai na baka ni mana tambaye ka. Sannan kuma sai ka gaya duniya wane ne kai, me sunanka, akan me za ka yi magana, sai shikenan da ya gudu sai ka yi magana. Bismillah.
Na fuskanci kai fa yunwar tattaunawa kake yi. Tattaunawa wannan kai malami ne, wannan ku je can ku yi ta tsakaninku da malamai. Ni ɗalibi ne, na ce kuma tambayar ka zan yi. Dan haka abin da nake so kai zan tambaye ka, abin da kuma zaka tambaye ni zaka tambaye ni. Ni ba wani bayani da zan yi maka wani wannan, kawai tambaya ce zan yi maka ka bani amsa. Shi ne kawai. Akar makalla, abin da na faɗa kenan. Da Hausa nake magana nan, da Hausa kake magana nan.
In dai ba za ka iya dan tattaunawa ta ilimi ba, tambaya kawai ka kawo, zan saukar da kai. Wannan ne ba zan da shi ba. In dai ba ka iya dan tattaunawa ta ilimi.
Kai fa ka bani sharadi. Ka ce in ka yarda in yi tambaya, kuma kai ma ka yarda za ka yi min tambaya. Na ce eh, na yarda kai ma ka tambaye ni din. Magana tattaunawa muka ko wannan tambayar ka zan yi tambaya ta za ka yi. Shi ne fa kawai fa magana fa, ba wai tattaunawa ba.
Kai introducing kanka. Ina jin ka.
Ka bani dama kuma ka wani ka kai wannan, kar kai magana, kar kai baki biyu, Malam Ahmad, da Allah. Mutum ne kai wanda ana kallon ka, kuma ko babu komai akwai almajiran da suke sauraron ka, suna jin ka, suna kuma kaddara ka. Kar ka zama mai baki biyu dan Allah. Ko a farko na kira ka na ce tambayoyi zan yi guda uku zuwa huɗu, ka ce a'a. Sai kuma yanzu na ce, sai kuma wani ya kira ka daga ka ce ya fita, is out of the topic. Sai kuma wani ya kira ka ya lallashe ka ce a bar mu mu yi tambayar tunda mun kasa tattaunawa. To yanzu kuma ka bani dama ka ce na zo na tambayar, kuma na hau zan yi tambayar, kuma ka ce wai sai dai mu tattauna. Wannan wani irin magana ne?
Ka gama? Ka gama surutun naka?
Yawwa, na gama surutu na. In surutu ka ɗauke shi, na gama surutu na.
Na baka da mai tambaya, bismillah.
Salamu alaikum.
Bismillah, kai magana, kai introducing kanka, duniya tana jinka, kai wane ne, sannan me da
Yawwa, to alhamdulillah, ga tambayoyi na, ga tambayoyi na. Tambaya ta ɗaya.
Tukuna, kai wane ne?
Yawwa, tambaya ta ɗaya.
Me za ka yi magana? Akan me za ka yi tambaya? Kai introducing kanka, kai wane ne? Waye mai kiran?
Akan matsalar maulidin zan yi tambaya da Tijjaniya.
Waye mai kiran?
Akan matsalar maulidin da Tijjaniya zan yi magana, zan yi tambaya. Kuma kai ma ka ce za ka tambaye ni.
Da Allah na saukar da shi. Idan ka kira na baka dama ne ba, kai introducing kanka, kai wane ne? Ni wane ne? Ni ne wanda na kira ka yanzu, zan yi magana akan maulidi. Duk da kai ba ma zamana bane ba. Kaga shi yasa da farko nace muku ba na son ba su wannan kofan. Ka bar su a open, zaka kalla abubuwa ne kawai wani kala. Sai ka zama zaman ma ba tsari kwata kwata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dawa.
Malam, barka da warhaka.
Barka dai, dawa muke magana?
Kana magana da Abdulmumin daga garin Gombe.
To Abdulhamid daga Gombe, shiri ka kira?
Malam, ya aiki, ya jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, sai godiya. Ka kira shiri ne?
Malam, muna godiya da abin da kake, Allah saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ƙara ma ƙwarin gwiwa malam, muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Malam, mun gode, a tashi lafiya.
Barakallahu fiik.
An ce kai kare an baka dama ka yi tambaya. Ka yi introduce kanka, kai wane ne? Ni wane ne, daga anguwa kaza ko daga gari kaza nake kira, ina so zan tattauna akan abu kaza. Oh, wai ya zo ya ce gashi wai shi Ashiru Umar Ahmad, kana tsoron tambayan tawa kake yi ne ko me? Yayi na samu hotonka. Yi tambaya. Ai cewa na yi maka ka yi tambaya. Amma kai kuma kana wani nuku-nuku ne wanda ba shi ba. Kaga idan na samu hotonka ai. Zai duniya za ta ganin sanin ka kai wane ne mai kira din. Kaga shi nake buƙata dama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, akramakallahu, barka.
Barka dai Wala Isa.
Muna lafiya, ya ijtihadi?
Alhamdulillah Wala Isa, sai godiya.
To Ubangiji Allah ya subhanahu wataala ya sanya albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya baku kariya, Allah ya baku kariya, ya ba mu gaba ɗaya.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Muna ta sauraron ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Amin, jazakumullahu khairan.
Awa, Allah ya tsare, na bugo in yi fatan alkhairi.
Na gode sosai Wala Isa, hayyakumullah.
Awa, awa, Allah ya raba mu da bidi'a.
Amin wallahi. Amin ya rabb.
Awa. Awa, Allah ya tsare, na bugo in yi fatan alkhairi.
Na gode sosai Wala Isa, hayyakumullah. Yanzu duniya ta san wa zai kira. Mun samu hotonka da sunanka, sai ka buga. Ka yi mamaki wanda zai ɓoye sifarsa. Ya ce shi ba iya tattaunawa ba zai yi shi kaza kaza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Malam Ahmad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, Ashiru Umar.
Muhammad, yawa, Ashiru Umar Ahmad ne ya dawo.
Ba da ma hoton kuma kana sama ana gani ka yi tambaya, bismillah.
Alhamdulillah, tambaya ta ta ɗaya. Shin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya keɓanta ne da iya 'yan Tijjaniya ko kuma gabaki ɗaya sufayen duniya ne suke yi? Idan iya 'yan Tijjaniya ne suke yi, to shine za a lazumta musu Shehu Tijjani bai yi ba misali a faɗa ku. In kuma sufayen duniya ne suke yi, me yasa za a ce iya Shehu Tijjani dan bai yi ba 'yan Tijjaniya, sauran 'yan Tijjaniya ba za su yi ba? Shi ne tambaya ta ta ɗaya, Allah ya sa ka fahimta.
Saya saya to karka sauka. Na fahimta.
Alhamdulillah.
Maulidi.
Tambaya ta ta biyu.
A'a, saya mu gama da wannan tukuna sai ka biyu. A'a, ka saya. Sai na gama da
Tattaunawa za mu ko kuma tambayar ka zan yi? To shikenan, ba ne ba na amsa.
Yawwa. Maulidi.
Na'am.
Maulidi suwaye sufayen duniya? Ka sani? Dan kace na ji kace sufayen duniya. In an ci in duniya In duniya ilimi suka ce sufayen duniya, to akwai malamai ke bantattu manya, su ne sufayen duniya.
Na'am.
Mutane ne guda 15.
Na'am.
To daga ciki akwai san Saurara mana, saurara mana.
To in baka mu
Sufayen duniya ba su ma san da wannan maulidin ba.
To alhamdulillah.
A saya mana na maka ne?
Na'am. Eh, kana bani amsa ne, ina sauraron ka. A ƙarƙashin da tambaya ta ta ɗaya ne wannan tambayar taka.
Ina son ciki da kace sufayen duniya da yawa kusa 15 manyan nan duk ba su san da wannan bidar ba.
To na'am, ina jin ka.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mu ahlus sunna, malaman duniya da suna ahlus sunna kaf su a wajen su wannan bida ne, shi yasa ba sa yi.
Na'am, biyu kenan.
To waya da suka kirkiro daga Yahudawa, daga Rawafi, waya da suka kirkiri wannan bid'a Daga su zuwa nan su suke abun su.
Ba su wanne ne fi yawa?
Gaba yadda Jafari ya faɗa.
Na'am.
Ɗaya daga cikin malaman ku kenan. Jafari haka ya faɗa. Haka kuma kamar yadda shi ma dai ɗaya daga cikin malaman ku mai suna Ibn Habib daga yaka daga Majishun ya faɗa kusan kocin wannan.
To kaga bai kamata ka ce su bayan duniya ba, don farko babu a addini. Na ɗaya kenan. Na biyu.
To alhamdulillah, to saurare ni a ƙarƙashin wannan maganar.
An gama da kai tukunna manyan.
A ƙarƙashin wannan maganar a You prove your point, you prove your point.
A'udhu billahi.
Ka riga ka tabbatar da wannan ɗinka, yanzu ya kamata ka aika saurare ni ka Me nake nufi da sufayen duniya?
To sai Tambaya ba fa. Ba ka amsa mun tambaya ba kai din.
Aha.
Na tambaye ka.
Ina zuwa. Ai a ƙarƙashin
Sai ai a cikin na fa ni ma zan maka tambaya ka amsa ba maka haka ba.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, amma mu gama da wannan tambayar ta wata amsa, saboda da nace sufayen duniya baka ma fahimce ni ba, abin da na fahimta kenan. Kai ka kawo mun wasu wai manyan sufayen duniya guda 12 da kace. Ni kuma abin da nake nufi a magana ta shine dukkan malaman sufaye a duniyar nan da muke a yanzu. Indonesia suna yin mauludi, national maulud.
Saya mana.
Kuma ba iya 'yan Tijjaniya ba kaɗai.
Magana ƙasashe
A Misira ana yin maulud, a Madina ana yin, duk inda sufi yake a yanzu a duniya to ana yin maulud. In kuma komawa za ni kan malamai, Ibn Hajar al-Asqalani ya yi magana akan maulud kuma ya nuna ya yarda da shi. Imamu Jalaluddin Suyuti sufi ne, ya yi maulidi, ya nuna a maulidi ana ya ke da maulidi, ya ba da shi. Abu Shama, malamin Imamun Nawawi, a cikin littafinsa Alba'is fi inkar Bida'i wal Hawadith ya yi magana akan maulidi, shi ma ya nuna ya yarda da shi. Ta haka in maganar malamai kake, kamar yadda kana tunanin akwai malamai da suke cewa ba su yarda da maulidi ba, to haka kuma akwai malamai da suka yarda da maulidi kuma sufaye ne. Yanzu dai ka dai san dai Imamu Jalaluddin Suyuti dai sufi ne, kuma malamin hadisi ne, alhafiz ne a matsayin hadisi, to ya yarda shi kuma da maulidin. Ga littafin sa na Husnul Maqsad fi Amalil Maulid. Ibn Hajar al-Asqalani ya yi sufi ne, shafi'i ne, ahlus sunna ne, kuma ya shi ma ya riga ya yarda da maulidi. Da haka ni ba wannan maganar nake maka ba. Da na ce maka sufayen duniya sun yarda da maulidi, suna yin maulidi, abin da nake nufi shine Tijjana suna maulidi, A Kadira suna maulidi, Nakshabandiya suna maulidi.
Ka saya.
To me kake nufi? Ni abin da nake nufi dai kenan.
Ka saya, ka saya. Ka kawo wata tambaya.
Na'am, a na tsaya yanzu.
Saya, yayi daidai.
Na tsaya yanzu.
Tambaya ta farko.
Alhamdulillah.
Kuna duk wayan da ka lissafa daga malamai yanzu haka a wannan zaman zan biyo kansu ɗaya bayan ɗaya. Kowane malami ka kawo abin da ya kuma zan warware a wannan zaman insha Allah ta'ala. Tambaya ta farko, malaman da kace na a duniya, sai na ji daga baya kana kebancewa kace na yanzu. Kalman ka na yanzu da farko baka faɗa ba, sai dai in ka sauka ne. Da faɗi ka cewa malaman su duniya, don girman Allah ka faɗa guda 10.
Na'am?
Ka faɗa guda 10 wanda sun san maulidi.
Malaman duniya kace?
Eh, sufayen duniya, ka faɗa guda 10 wanda sun san maulidin. Manya daga manyan sufayen.
A su ba na zamanin a ai magana yo sufayen duniya ga sunan da yawa. Imam Dr. Aliyu Jumu'a sufi ne, yana yin maulidi. Haka dai ko ba haka ba ne? Ba malami ba ne, ba sufin duniya ba ne ba. A
Ka gani? Wannan kwata kwata ba irin shi na yi dropping nashi, ba irin shi ba ne ba, kaga ba irin shi. Shi yasa nace muku baran ba su dama ba. Na yi dropping nashi Malam Muhammad. Shi kada ba muna ke magana. Kar ce malaman sufaye na duniya. In an ce malaman sufayen duniya, a urufin malamai, in an ce malamin sufin duniya, sufayen duniya waɗanda suka assasa sufanci, waɗanda suka san me sufanci, su sun san maulidi? Sun ma san a ina ake maulidi? Kai baka san ba, kana magana wai Ali Jumma. Ali Jumma fa yanzu haka yana nan fa, gashi nan fa nan. Ali Jumma kuma ana magana sufayen duniya, kana magana Ali Jumma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kaga daga yanzu blocking naka ne zan yi, zan ƙara.
Kallahu, tambaya ta kai fa nake baka amsa, kuma ka riga ka kashe min waya. Ko baka san ni fa tambayar ka nake. Duk da ba mu zo nan ba, da ka yadda ne tambayoyi na kawai na sauka. Tambaya fa maka fa. Tambaya guda ɗaya tal ne maka.
Kace me?
Da ka bari ne tambayoyi na gabaki ɗaya sai na sauka, sai in saurare ka.
Kace me?
Ko kuma kai baka yi min tambayoyi in baka amsa, in yi sauka ta in tafiya ta. Na ga ma da wani ba wai tattaunawa da kai zan yi akan maulidi ba.
Kace me?
Tambayoyi zan maka akan maulidi da Tijjaniya.
Tambaya nawa da na yi maka sharadi tun farko, ka amsa mun shi?
Gashi ko ina amsa maka, ka malamai guda 10 sufaye. Ba haka ce ba?
Eh, na duniya ba.
Da suke yin da suka yadda da maulidi a duniya.
Saya mana. Malaman duniya.
Yawa, a zaune ma nake.
Karba duk ba mai sauƙi ne. Malaman sufaye, in an ce maka malaman sufaye na duniya, su ne wayanda suka asasa duniya, manya manya guda 15. To ambata.
A ba haka ba ne.
Wallahi.
Ba haka ba ne. Ba haka, wallahi tallahi ba. Duk wanda ya ce maka wai in aka ce malaman sufaye duniya wai guda 14.
Ka gaya min a littafi wane ne?
Yayi daidai.
Waye? Ka gaya min shi littafi da ya ce wai iyaka wai su malamai sufaye guda 12 a duniya su ne malamai. Gaya min.
Na yarda, zan gaya maka
Ga waƙi yana ƙaryata haka, ga waƙi yana ƙaryata haka. Malamai nawa ne sufaye a duniya yanzu?
Ba ka gaya maka ba.
Wanda waɗanda suka
Kace in gaya maka kuma baka yarda in gaya maka ba. Nace na yarda in gaya maka, duk da kai baka amsa nawan ba, to bari ni in gaya maka amma shi baka yarda ba. To me zan yi da kai? Zama na kai ba zai ba dan uwa. Ba ilimi ka kawo ba, za ka bata program na ne kawai. Shi yasa tun farko muna hana maka kawai wani dan uwa ne ya kira da karambani shi ma in ba ku dama, na ba ku dama gashi kuma ban ga wani abun kirki a ciki ba. Kaga wannan program sai ya tafi a haka ba ma'ana. Ba ma'ana kwata kwata. Yanzu tun farko na maka sharadi, zaka tambaye ni in maka tambaya. To kai naka na amsa maka, kai nawa ba ka amsa mun ba. Kana magana Ali Juma, ana magana sufayen duniya, wayanda su suka su in an ce maka sufayen duniya su ne karon farko ka ambace su, kana magana Ali Juma. In tattauna da kai akan me? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Ba ka ji kenan? To bari mu ɗauki wani kakayin ba ka ji sai ka kara kira.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, waye akan layi?
Na'am?
Waye akan layi?
Musa Umaru Jibrila.
Yayi daidai, program ka kira?
Na'am?
Program ka kira ne?
Eh.
To bismillah, yi magana. Ka san maudu'in ko?
Na san maudu'in.
To bismillah, yi magana. Ka sauka kuma fa. To ku kira mu tattauna. Kamar yadda kuka kalla maudu'in a rubuce. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hello? Waya kan layi?
Hello, ina jin ka.
Yayi daidai, waya kan layi?
Ya gida, ya ibada?
Lafiya, waya kan layi?
Musa Umaru Jibrila daga nan Kaduna.
To Musa Umaru Jibrila daga Ba da ma program ka kira?
Unguwan Dosa Legislative Quarters. Na kira in gaishe ka, yi maka fatan alheri. Ubangijin Allah ya ƙara rayuwa albarka tare da imani da tsoron Allah.
Amin ya rabbi, tare da kai babana.
Sanu madalla, ba wani tambaya da zan yi sai dai in maka fatan alheri.
Godiya nake, jazakallahu khairan.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waya kan layi?
Garba Audu ne.
To baba, program ka kira?
Na kira daga Lagos. Lagos State, Nigeria.
Eh, program ka kira?
Na'am.
Ka kira program ne?
Na'am, Malam Ahmed, na kira ne mu gaisa da kuma maka godiya akan wannan wato shi program da ake yi da kuma wasu ɗan shawarin da kila zan iya ɗan badawa a matsayina na wanda nake bibiyan a wato da kake. Malam Ahmed, shawaran da zan bayar shine akwai wasu yaran da suke yawan kira wadda su ba asalin ilimi ba ne da su, sai dai su yi wasu tambayoyin da kila idan su aka musu tambaya ba su da kwakwaran kuɗin da za su bayar, sai dai su yi wasu tambayoyin da ba shi da ma'ana a kai, su nuna irin suna kafa hujja da wasu malamai. Tunanina ba a kafa hujja da wasu malamai don saboda wasu malamai sun yi maulidi sai a ce kowa kuma zai yi maulidi, ko kuma a bi wani saboda wani malam ko kuma wani shehi ya yi maulidi sai kuma a ce kowa ma zai yi maulidi. Ina tunanin ba a kafa hujja da wannan. Ana ka abu ne na wanda ana an ce dan manzon Allah yake yi wa. Ka gani? To abu ne wanda manzon Allah shi bai ce a yi ba. Kuma su sahabai su tabi'in tabi'in babu wanda ya yi. Sai kuma wani yaro kuma ya gire ya zo ya ce ya kira kuma ya ce malaman duniya ko kuma shehunun duniya sun yi. Ka gani, ban ga dalilin da ya sa ma za a tsaya a ɓata lokaci da irin wayannan mutane ba. Ni na fi so malaman cikin su su kira, sai su yi present, sai su kare abun, ba wasu ta gera wanda ba sa da ilimi akan abun buwan ba.
Ba damuwa, ba damuwa, na gode. Wayanda ma na zauna a kansu ma malamai ne. Wayanda suka kira yanzu suke tattaunawa, na zauna a kansu malamai ne da yawan su, waɗansu ɗaliban ilimi ne. Ba wanda ya kira yanzu. Na ce musu minti 5 zan hau, kuma a kanku zan hau, don Allah ku kira. Ban ga wani ya kira ba. Gani kuma a zaune, na kai awa 1 a zaune, su kira, ba wanda ya kira. Kuma maudu'i gashi mun rubuta. Kun ce za ku ya kare Jawahiru Ma'ani, ku zo ku kare, ba ku zo ba. Kun ce za ku kawo inda Shehu Tijjani ya yi maulidi, ku kira, ba ku kira ba. Kuma a matsayin ku na yan tarikan Tijjaniya, wai wani ma sai ka ga yana cewa, na ji kwanaki wani shi ma yana malamin su yana cewa wai don Shehu Tijjani bai ba wani abu ne. A to ai cewa aka yi a littafin Jawahir Ma'ani ba aya da Shehu Tijjani bai aiki da ita ba a Qur'ani. Ba hujja a Qur'ani ne? Ba hujja maulidi a Qur'ani? Idan akwai hujja maulidi a Qur'ani, me maganan cewa Shehu Tijjani ba wani umarnin da yake cikin Qur'ani bai aiki da ita ba? To yau kuma shi Shehu Tijjani za a yi wa tawaye a je kan Ali Jumma da sauransu. Ali Jumma fa yanzu haka yana nan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya rabe, dawa muke magana?
Kana magana da Mahmud ne daga nan Kano.
To Malam Mahmud, ka kira program ne?
Eh wallahi malam, ai malam Allah ya saka maka malam. Ai malam kamata ma ƙara sa ƙara ma da sunan Azadul Bidiya wallahi, ba ƙara tsaya wannan.
Allahu
Saboda kai ne maganin su wallahi malam.
Allahu akbar. To alhamdulillah.
Ai malam Allah ya ƙara ma ilimi. Ai wannan yan bidiya in ba kai ba wanda zai maganin su. Ai ba su iya tunkari maganar ka malam. Wannan jawarin malin malam yadda kai ka haddace shi, ko shehun su da suke ji da shi gaba ɗaya wallahi bai haddace shi ba.
Ni dai wallahi gani a zaune kuma na san Jawahiru Ma'ani, na ga ya tuna cewa na san Jawahiru Ma'ani, to wani sai ya bugo gani na zaune.
Ai malam suna surutu ne kai littafi na su alalin su sa da ke sun zo suna suka mutane. Kina su Abul Fatahin ƙananan yan iska su fito mana su kare. Ya zo kana taba ne ke nuna littafin kama baka san shi ba, nan da ma cikin gidan kwashin shi ma baka haddace shi ba.
To gani nan dai.
Allah wallahi malam Allah ya kara ilimi. Muna godiya malam, muna godiya, muna ji wallahi malam.
Amin.
Allah ya kare ka kuma ya kara ma ilimi.
Amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alheri malam. Duk muna bibiyan shirin wallahi malam. Ai maulidin dama yanzu maulidin da ya zama na iskanci ma gaba ɗaya.
Gashi nan, gashi nan. A to ai za mu ga musu da lemana daga littafin su akwai iskancin a ciki da yawa.
To su sun ce shehi malam gashi ka ba su ce shehin su ma bai ba, to ina suka zamo shi ne? Dama sun zo sun aro shi a wajen kiristoci ne ai.
Rantsuwa ba suka yi ba, rantsuwa suka yi fa za su kawo gurin. Nace musu yanzu minti 5 wallahi zan hau. Gashi ba wanda ya hau gashi.
Ai wallahi malam ba za su yi ba, ba za su iya ba, ba su da hujja ne. Ai malam ba minti 5 ba, an shekara 5 za ka yi kana zaune ba wanda zai fito zai maka magana.
Allah ya gyara mana imani.
Amin amin malam, muna godiya, Allah ya ƙara ilimi.
Amin, na gode. Rantsuwa kuka yi wallahi za mu kawo gurin kaza kaza, muna ne mukabala. To nace muku minti 5 wallahi zan hau. Kuka ce a hau. Na hau. Na kai awa 1 gashi na hau. Ba wanda na ga daga cikin ku. Waɗansu ku malamai ne, waɗansu ku ɗaliban ilimi ne. Ina kuke? Ina masu iddiyayin za su kira ne akan Jawahirul Ma'ani? Kun je shafin ku kuna cika baki. Gashi na sa maudu'i, ka kira ka tattauna akan Jawahirul Ma'ani, ka kare Jawahirul Ma'ani zaka iya.
Ka kira. Gidanku ne ba gidanmu ba ne, ka kira. Sai ka nuna duniya mun san Jawahir Ma'ani ko ba mu sani ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka kira ka kawo mana inda Shehu Tijjani yayi maulidi. Kuna magana wai Shehu Ahmad Tijjani kaza, to ai ku kuna kan tarikansa ne. Kun ce ku ƴan tarikan manan DJ waye Jibrila, an sa lamban kira a sama, baka gani ba? Baka ga lamban kira ta waso ba? Bari ya ƙara sa maka to. Ka jira, ka jira zan sa maka. Ko wani ya rubuta masa ya kalla da Allah. Wani ya sa masa lamban kira a ƙasa ya kalla. Na ga wani mai suna waye DJ waye ne, na ga yana ta cewa lamban kira, lamban kira. Wani ya sa masa lamban kira a sama. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, to dawa muke magana?
Ana magana da Sunusi daga nan Funtuwa, jihar Katsina.
To Sanusi daga Huntuwa, jihar Katsina, ka kira program ne?
Na'am malam, na kira program ne, na kira ne in ma fatan alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka.
Amin Sanusi, tare da kai, jazakumullahu khairan.
Amin malam, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi wallahi.
Godiya malam, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, nagode, jazakumullahu khairan.
To Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin, barakallahu fikum.
Amin malam. To Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin. 38 20.
Amin malam. To Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin. 38 20.
Amin malam. To Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin. 38 20.
Amin malam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mala Jibrin.
Ay, Mala Ahmad.
Ina gaisuwa Mala Jibril, ya yau?
Alhamdulillah, ya kwana biyu.
Kano ka kira program ne?
Eh.
To bismillah Mala Jibril, bismillah, duniya tana jinka.
Malam Ahmad, Allah dai saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah. Ni ce da muka da waɗannan.
Na'am. Ka ce me? Ka ce me Mala Jibrin?
Ni ce kamar game da ɗan ɗariƙo, ɗan ɗariƙo.
Eh. Kaga ban rufe layin kira ba, shi yasa ba sa barin ka. Na'am, assalamu alaikum.
Sai su kare.
Yawa, muna ji yanzu. Ya saukar da kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa barakatuh.
Masha Allah, dawa muke magana?
Malam Ahmad, an gaishe ka.
Godiya nake, jazakumullahu khairan. Waya kan layi. Wallahi ba sa bari ka bana so kuma. Assalamu alaikum.
Alo, kana ji na Malam Ahmad?
Muna jin ka, muna jin ka yanzu. Ba ka ji mu ne?
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana ji?
Eh, na ce dan wanka ne Ahmad daga ƙasar Italy.
Okay, Ahmad daga Italy.
Eh.
Daidai ne, daidai ne, bismillah. Program ka kira?
Eh, program na kira.
To bismillah Malam Ahmad, duniya tana jin ka.
Al-ilmu zinatul fatah.
Eh, lalle haka ne.
Wallahi muna wurin ki, muna ta bibiyar ka Malam Ahmad.
Amin ya rabbal alamin.
Wallahi Malam Ahmad, muna son ka don Allah.
Allah ya tara mu cikin aljanna, Allah ya so ka kamar da kake son don shi. Mai sunana.
Malam Ahmad, ni abin da ke bani mamaki ne.
Eh. Eh. Allahu akbar. Haka ne.
Alo, ana jina?
Eh, muna jin ka.
Na ce wato jagoran su.
Ai, ina ga zan rufe. Zan rufe direct call ɗin nan fa. Na'am. Direct call ɗin nan baya bari. In ban rufe direct call ba, 'yan WhatsApp ba za su samu kira ba. Ku kira WhatsApp kawai, ba direct call. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammadu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammadu.
Dawa muke magana?
Na kira ka ne daga nan ƙasar Faransa.
Daga Faransa, tabarakallah, to waya kan layi?
Kana magana da Idrisa Tijjani.
To Idrisa Tijjani, to bismillah, duniya tana ji kamar Idrisa Tijjani, Idrisa Tijjani. Hello, assalamu alaikum.
Yawwa.
Naga sai ka kara kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Wa rahmatullahi, Sheikh Ahmad.
Ya ne?
Kai, alhamdulillah, ya ijtihadi, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, sai godiya Mala Umar.
Da abin da yake son sa ya yarda da shi da alkhairin duniya da lahira.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi.
Wannan daman ya wajahantar da ɗaya takaitacciyar nasiha ga waɗannan waɗanda ke ƙoƙarin yin naƙadi game da karatutuka.
Na'am.
Abin da nake so su gane, mu an da su. Billahi ba za su kira layi kowai za a kunyata ina mu ba falsa gaskiya ne suka zo da ita, duk abin da suka zo da shi ba wani falsafan da za mu ga kai ko za mu don har su sun san gaskiya ne za su zo da ita layi su ki su kira.
Gaskiya ne.
To abin da kawai nake so su gane bambancin mu da su, mu ba muke nema. Kuma billahi azim darsan da wallahi abun nan da kake karantowa kake yau ɗin nan a yanzu ɗin nan da suka sa ka hau inda ya tabbatar da wannan abun din daidai ne, kai ma za ka karɓa.
Kwarai kwa wallahi, ko shakka babu. Don karɓa ne mana fa wallah. Sai nuna
duniya ne nuna musu.
Gaskiya ne.
To abin da nake so su fahimta shi addini ba ne na falsafanci kawai wanda ya iya baki shine a sama, a'a, addini ne na hujja. To don Allah su ji tsoron Allah, idan har da ke karanta wannan na Jawahirul Ma'ani ba daidai ba ne, su fito, ba wani maganan falsafa, su daina jin tsoro.
Wannan shine.
Ko da ke sauran ne ina ga ba buƙatar shigo da su a nan, amma da kai musamman ma na ƙarshen nan ka ambata kan cewa a ta daga cikin Ahlus Sunna ko wanda suke ƙoƙari su nuna abu.
Eh.
To nuna cewa akwai mulahaza gida biyu ne.
Muryan nan kama yana yanke.
Akwai waɗanda ba su ma san menene ita. Na'am?
Muryan naka yana zuwa ya dawo haka, ya je ya dawo, ya je ya dawo haka.
Eh, bari sauka in dawo to.
Ya zai fi kyau. Bari mu ɗauka wannan da kuma. Assalamu alaikum.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Idrisa Tijjani ne ya dawo wanda ka yanke kiransa ɗazu.
Malam Idrisa, to kai magana, ga wani ya dan uwa ya kira yanzu, nace zan kira shi. Malam mu zan kira kan kana ji insha Allah ta'ala. Na Malam Idrisa, bismillah.
To in ya sauka ka kira ni, to in ya sauka ni ina da abun faɗa.
A kai magana ba damuwa, kai magana.
Insha Allah.
Kai magana ba damuwa, kai magana.
A
Malam Umar.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, akar makallawa, nace waɗanda suka kira a janibin ahlus sunna wanda suke nuna suna da mulahaza gida biyu ne. Na farko, imma wanda bai san hatsarin abun ba, bai san aƙidar ba, kawai shi dai yana mata hangen nesa. To don haka zai gina duk abin da yake zai duk abin da zai magana akai zai gina ne a bisa jahilci.
Kwarai kuwa.
Bai san hatsarin abun ba sai ce zai yi magana akai. Wannan shine gida na farko. Gida na biyu kuma sai irin masu hasada waɗanda suke gani dole ne abu kaza ya fito ta hannunsu. Idan ba ta fito ba, to wannan abun ya za a yi a dakatar da shi. Wannan kawai shine, amma in ba haka ba, billahi lazim duk abin da suka kira suka ce za su yi mulahaza a kan shi, wallahi akwai irin shi a sankami wanda baka ma fito da shi a cikin Jawahirul Ma'anin ba, ka bar shi a ƙasa a matsayin ainihin abin da zaka tare waɗanda za su zo daga baya.
Wallahi turum.
Don yanzu kamar wannan matsalar ne tana da yawa ƙwarai da gaske, tana da yawa ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda sun fi wannan ɗin ma wanda ka karanta fitowa, amma duka ka bar su a ƙasa saboda menene? Saboda a babin ita da makamansa baki ɗaya ba.
Kwarai kuwa, gaskiya.
Allah mu taimako dai ya ne wafaka mu da abin da yake son sayar da shi, kuma ya azurta mu da tsarkakakken ikilasi. Wallahi Malam Ahmad, ni karan kaina ban samu sassauci ba sai da ya zamanto kana karatun Jawahirul Ma'ani, kana ihtijaji da na Darul Fikirin nan. Kafin ka ci gaba da karatu da Jawahirul Ma'ani nan, kana ihtijaji da Darul Fikirin nan. Wallahi daga cikin ahlus sunna, in ka san irin yadda suka addabe ni akan Darul Fikirin nan, kaza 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 kaza. To alhamdulillah, daga baya gabaki ɗaya na mallaki mafi waɗansu daga ciki, kuma duka na haɗa na kala, ba wani bambanci. Amma kafin nan irin waɗannan dai waɗanda suka kira ka suke ƙoƙarin su nuna maka wai akwai mulahaza kaza kaza kaza, su suke kira na suna cewa na Darul Fikirin nan kaza kaza. Kuma da na sayi sauran ɗin sai na kalla duka ƙarya ne kawai, sai na fahimci abin da suke ƙoƙari su yi ne a kai.
Wallahi gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya azurta mu da yake zafi kawai, wannan shine babba. Su kuma wannan yan wadda Allah su gane ba falsafa ba ne, su fito da Allah. Wallahi idan suka fito da gaskiya, wallahi za mu bi su.
Kwarai kuwa.
Kuma babban dalilin ma fa daman da yasa kace Shehu Tijjani bai yi maulidi fa, babban dalilin ne fa shine sun ce duk wanda bai yi maulidi ba kafiri ne.
Wallahi haka ne. Shine.
Ba wai kana in yayi din shi ya zama hujja ko bai zama hujja ba, a'a, wai tun da sun ce duk wanda bai yi maulidi ba kafiri ne, to shikenan Shehu Tijjani bai yi ba. Wannan kawai fa shine fa, ba wai wani abu ba.
Wallahi shine kawai.
Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu.
Na gode malama, jazakumullahu khairan. Da Allah bari ku bari in kira wani, akwai wanda ya ce shi yana da tsokaci, ku bari in kira shi da Allah. Ku bari in kira, na ga ya kira na ya ce na saukar da shi, yana da tsokaci shi ya ce. To bari in kira shi. Ku yi haƙuri da Allah in kira wannan. Ku yi haƙuri in kira shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mamadu.
Malam Ahmad ne. Assalamu alaikum Malam Idris.
A ni yawwa na gode da ka kira ni.
Ka ce abu nan kana da tsokaci ba?
Ina da abun faɗa na ina son in tambaye ka, kai din zaka iya kawo mana Ayan Qur'ani ko hadisi wanda ya haramta yin maulidi din?
Eh, bil umumi annabi ya haramta. Sai
A ina hadisi?
To shine hadisin kullu bid'atin dalala. Sai ka kawo kuma inda ya keɓance wannan hadisin. Na ɗaya kenan.
Ba haka nake so ba, ba kullu bidiyatin dalala ba, kullu bidiyatin dalala wannan mun daɗe da kuce wannan babin.
A to bai kamata ku ne kuka wuce, duniya bata wuce ba, ka gaya duniya da Allah zai fi kyau.
An daɗe da wuce kullu bidiyatin dalala.
Ka gaya duniya sai ka wuce.
Abinda nake so ka kawo min hadisi garanti gunda annabi ya ce A maulidi haramun ne.
Garanti. Sai ya mana ka gama.
Eh, yanzu ai Kama a Qur'ani ya yi an cewa halallahu bai'a wa harrama riba, wannan gashi nan an hana ko?
Ka gama.
To ina ne gunda aka ce an hana yin maulidi? Yin maulidi haramun ne, ina ne?
Shine na baka amsa. Annabi ya ce duk abunda shi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kar a yi. Shi yasa ya ce wa sahabbai, abunda nake kai ma ana alaihi yawma wa ashabi, abunda nake yanzu da nake rayuwa ina kanta da sahabbai na muke kai, shi za ku kwaikwaya. Sanda yake musu magana akan alaikum bi sunnati. To yanzu kuma na kama hadisin kullu biɗa da lara, duk abu da aka ƙirƙira bayan annabi da sahabbai rayuwarsu a cikin addini biɗa ce. Kuma faɗin wannan magana ba ni na faɗa ba, da yawa daga cikin malaman ku sun ce biɗa ce amma mai kyau. Zan zo kanta, amma kai kana ga an ba biɗa bane, sai kana da abu biyu. Ɗaya, ka warware masu cewa biɗa ce mai kyau, na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka kawo hassasa wannan hadisin kafin ka wuce gaba. Kai kace ku ne kun wuce gurin, amma ta yi wa duniya akwai jahilai ba su wuce gurin ba, sai ka wayar da su sai ka wuce gurin, zai fi kyau.
Abba Malam Muhammadu, wannan bundum bundum din kun daɗe kuna yi, kuna abin nan, kuna cin mutane da mali. Kaji an ce man sanna sunnatan, eh?
Eh, ina jin ka.
Tun da ka san da haka, to kuma miye ne kuma na zuwa kana wani kwana kwana? Gashi nan kai da kanka ka faɗa.
Ne yayi daidai.
Wannan hadisin maganan da yake yi daban. Kuma wancan na kullu bidatin dalala shi ma abin da yake magana daban. Ni gunda aka ce maulidi da sunan maulidi, maulidi haramun ne. Shine nake so in ji.
Ka gama.
Yanzu kai abin da kake yi wannan ba bidiya bane? Abin da kake yi yanzu na gaban ka wannan ba bidiya bane?
Saya mana, ka gama. Ka kawo, na ji ka kawo hadisin
Program din da kake yanzu, dan Allah sunna ne ko bidiya ne?
Zan zo kan shi, mai sauƙi ne. Ka kawo, na ji ka kawo hadisin man sana sunnatan ko?
A'a, ka faɗi tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, program din da kake wannan sunna ne ko bidiya ne?
Hadisin yafi program don girma. Hadisin yafi program don girma. Bari mu gama da hadisin tukuna. Na ga ka kawo hadisin man sana sunnatan hasana ko?
Shi din yanzu ka ban amsa, ka ban amsa, yanzu program ɗin nan da kake yi sunna ne ko bidiya ne?
Hadisi da ka kawo yafi program don girma. Wancan magana annabi ne. Bari mu gama da na annabi tukuna, sai mu dawo kan wannan program din. Za ka iya? Za ka iya?
To Allah ubangiji ya ganar da kai, Allah ya ganar da kai.
Ka tsaya, ka tsaya, kar ka tafi, ka tsaya da Allah. Hadisin da ka kawo man sanna sunnatan hasana. Wannan shine yake hassasa hadisin kullu biɗa da lala. Ka amsa da Allah, kar ka sauka. Shine zai hassasa wancan hadisin?
Na yarda da shi.
Shine zai tambaya ba shi bane ba faɗa ce shine zai hassasa wancan hadisin.
Eh.
A'udhu billahi. To wa ya faɗa duniya? Na farko kana da abu 10 wannan wajen. Wa ya faɗa duniya farko tukuna? A'a, sai Taksisin kullu
Yo mi ka faɗa? Kai yanzu kai za ka sa mutum ya ci albasa da bakinka? Kai za ka ce mutum ka ce kaza, mutumin da ya tambaye ka sai ka bashi amsan tambayan da ya maka tukunna.
Na yi maka alkawari.
In ka bashi amsan tambayan da ya maka shikenan.
Suka zo a jere sai da
Ni tambayan da na yi maka din na ce maka dan Allah program din da kake yanzu wannan sunna ne ko bidiya ne?
Ai kafin kai wannan tambayan sai da ka kawo hadisi tukunna yayi. Sai da kai magana akan hadisi tukuna ka zo.
Tun da wancan na farko, ai da na tambaye ka wancan din baka ban amsa ba. Na gaya maka wannan hadisin maganan da yake yi daban. Kai ma kuma abun da ka zo ka sa a gaba daban.
Ban ki ba fa.
Yanzu ku fi sabilillahi maulidin da ake yi wa manzo.
Wato na fahimci cewa waɗannan fa ba wanda ya isa ya kira akan program muka ajiye nan. Don na ga duk wanda ya shigo din bai isa ya magana akan program din ba. Na ɗaya kenan. Bai isa ya magana ba akan wannan program. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Malam Ahmed, Umar Muhammad ne daga Ghana.
Ghana, tabarakallah. To ka kira program ne?
Eh, na kira program ne.
To bismillah Umar Muhammad, bismillah.
To malam, ai kullum ina saran kiran ce maka duk ɗan bid'a ga dukkan su iri ɗaya ne.
Zahiri ne wannan.
Wallahi ku bar ba su ƙofa shiriritan da suke yin nan. Ba su iya tattaunawa kuma ba su da ladabi.
Gaskiya zahiri gashi na gani.
Ka ji an ba su daman su yi tambayan da suke so, ji mutumin nan ko magana ma bai bar ka yi. A wannan ba ladabi ba. Wasu malumman su ne muka kira, ba za su ba mu daman ma ko tambaya mai kyau za ka yi ma, wallahi ba za su baka dama ba. Sai hayaniya.
Allah ne ya kyauta.
Saboda shi a bar ba su wannan. In dai mai bai da ladabi magana da malami, to kar a bashi ma daman ma magana, a sauke shi kawai.
Ba damuwa insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ban zauna akan maulidi bil kulliya haka ba fa. Amma duk da na dan sake musu, wanda na sake maguda ɗaya can, wancan mutumin ne ya kasa ya tafi. Shi wannan ya kira da sokaci kuma program ya kira. Kuma yana magana akan maulidi. Maulidi akan program ne? Program na ma akan maulidi ne. Akan Ahmad Tijjani shi yayi maulidi shine program. Akan kare jawahir ma'ani shine program. Ka ce program ka kira kuma kana magana akan maulidi, program na akan maulidi ne? Ha. Program na akan maulidi ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To tabarakallah, masha Allah.
Malam Ahmed.
Ya ne, da wa muke magana, waya kan layi?
Sunana Yusuf Bamba, Malam Ahmed.
To Malam Yusuf Bamba, program ka kira?
Yusuf Bamba, na'am.
To bismillah Malam Yusuf Bamba, bismillah.
Ina muka fata alkhairi, malam.
Godiya nake, jazakumullahu khairan.
Masha Allah. To malam, mun ji program. To yanzu ni sai na ga wani ya kira yanzu ga ya sauka kafin ka duki kolu nan ga. She yake ce maka wai ina ne aka ana yin maulidi. Da na so malam ka ko da yake dai ba ka so ya bar topic da kake son ka kama shi kan hadisin da ya kawo. Da na so malam ya tambaye shi ina aka ana yin sallar lisha ya raka 10.
A to ba ai in ana magana addini ba magana wa ya hana, ina aka hana, ina aka umurta ake magana, don bai san kawai na hadisi abun nan na addini ba, shi yasa ina bin shi sako sako kuma
Eh, ko da jahilcin shi.
Eh, ina bin shi kawai na addini, ba wai ina aka hana ba, ina aka umurta shine a addini. Amma na son kai shi wannan tarkon ne kuma yana yana gudu yana haka.
Yawa. Eh, da na so malam ya kama shi da irin tambayan da ya ka tambaye shi na aka hana yin sallar lisha, ya so tunda bai ya kawo maka da aka hana ba, to kenan umurni ake bi cikin addini.
To ai tambayan
Sannan malam, magana na duba shawara na ba malam. Malam, waɗannan da suka kira ka suka bar ka zo online video yanzu suka gudu suka kira. Inda don shawara na ne, tun da su suka kira ka suka ce za su kare Jawahirin Ma'ani da sauran kuma batun Shehu Tijjani ya yi maulidi a cikin Jawahirin Ma'ani. Sheikh, da ni abin da ni nake gani kawai tun da su suka bar kawo, sai ka kira su. Ka kira sunan su ka ce a malam wani da kaza wani wanda ke wuri kaza da ka kira ni kan kaza, to gashi na zo kan live, ka ce in au kan live za ka kira, gashi kuma na auna jima. To wannan lokaci ya zama mai shi dole ya kira. In ya kira to kenan ko da ma makaryaci ne.
Wannan mashawara mai kyau ne.
Eh, tun da su suka bar kawo wangan kuma ba kiran shi wani abin baka gyara ba, su suka bar kawo alkawali sai ka ce to da kawo, to yanzu ka hau ka daɗe ba su kira ba, kai kuma ba da ka zauna har gobe ba. Sai ka ce sheik wani, malam wani, malam wani, yanzu aka na au ban ga kiran ku ba, so da shi nake tuna muku. Shikenan.
Shawara na yayi kyau alquran. Ni ina dan kokko kokko.
Insha Allah, Sheikh.
Yayi kyau. Za mu duba insha Allah, bari mu gani. Za mu duba.
Eh, nagode. Jazakallahu khair.
Wallahi shawara na mai kyau ne. Kawai in kira sun ce ya baka hau ba fa. Assalamu alaikum.
Wa assalamu wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dawa muke magana?
Sheikh Ahmed, kana magana da Abdulaziz daga nan Niger.
To Abdul Aziz daga Niger. Ka kira program ne?
Eh, na kira program, Sheikh.
To bismillah Abdul Aziz.
Bismillah Abdulaziz, bismillah. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ga Abdulaziz network naka ba kyau, sai ka kara kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barka da yini.
Barka dan uwa, da wa muke magana?
Ina magana da Ibrahim daga nan Alhaji.
To Ibrahim dan uwa, program ka kira?
Ina kira program, ina maka fata alheri.
Godiya nake mala Ibrahim.
Eh, magana dan bid'an nan da ya ce ina an ka hana maulidi a cikin hadisi ko aya.
Eh.
To shi ai Allah hana mutum dukiyar maraya. To yanzu ni ɗauki kuɗin mun maraya na sai gida ko na sai mota na kina ko bai ci ba.
A wannan ai tambayan shi ma ya nuna bai da kawai na addini.
To addini ina an ka ce a yana ake bi, ba son zuciya ake biya ba.
Bai da kawai na addini, shi yasa na so mishi a hankali shi kuma yake.
Allah yana maka fata alheri.
Godiya nake, jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waya kan layi?
Allah wani ya tsara mu.
Assalamu alaikum. Ka ya kasa da yawa.
Ina yi wa malam fatan alheri bisa ƙoƙarin da Allah Ubangiji ya saka masa alheri.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbi. Masha Allah.
Wato ni ina ganin malam waɗannan mutane, ni a fahimta ta waɗannan mutane tun daga na farkon su har na ƙasan su, tun daga malamin su har jahilan su da ba su yi karatu ba, duk abu ɗaya suke yi. Da wanda suke iddi'a'in sun yi karatu da wanda ba su yi, wallahi duk abu ɗaya ne. Don mutum zai yi ikirarin zai yi abu kuma ba tare da zai iya yi ba, sai ka zo sai ya kawo maka wani uzuri ya gudu ko kuma ma ya ƙi zuwa kwata-kwata.
Wallahi gashi na
Kazalika kuma jahilan su ma ko sun kira ba abin da suke iya yi dama.
Kwarai kuwa.
In ba zagi ba, ba abin da suke yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ina ba da shawara irin iraye-irayen waɗannan in sun kira kawai, in an ji mutum yana ƙoƙarin ɗaukar wata hanya ma ta daban, in aka ce masa ba a kai ba ne, in bai dawo ba kawai a yanke shi, kada ma a tsaya a saurare shi.
Insha Allah, to hakan za a yi, Allah ya yarda. Barakallahu fiik.
Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, jazakumullahu khairan.
Barakallahu fika. A tashi lafiya, na gode.
Wallahi wanda ya kawo shawara a kira su ɗin nan. Malam Misbahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Network ba kyau. Assalamu alaikum. Ah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Waya kan layi?
Wa alaikum salam.
Hello?
Eh, Alo Shek Abdulaziz ne ya dawo daga nan Niger.
To Abdulaziz, bismillah.
Yawwa malam, na ce malam idan akwai ruwa masu sanyi a kusa da kai malam ka ɗauka ka sha, Allah ya ba zuciyarka sanyi.
Amin Abdulaziz.
Saboda malam waɗannan mutane malam wallahi ba Allah ne a gabansu ba malam. Jiya jiya nan muke tattauna da wani ya huto a saman social media ya ce
Hello, assalamu alaikum Abdulaziz. Hello Abdulaziz. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya, ya ne, ya yau? Ya ayyuka, ya wajen ku to?
Lafiya alhamdulillah. Ina magana da Bashir Muhammad daga Kano ba.
To babana, bismillah.
Hello?
Muna jin ka fa, muna jin ka. Ne to baka ji ko?
Bana.
Baka ji?
Hello?
Assalamu alaikum, muna jin ka fa, muna ji fa, baka ji ne? Wow. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nafiu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Nafiu, baka ji?
Ina jin ka, algafata malam.
Nafiu, ya ne?
Izzar sunna, izzar sunna.
Ƙwarai kuwa Nafiu, ƙwarai wallahi.
Wallahi malam, ba za su iya kawowa ba, babu ansa, ba ansa.
Gashi shiru, ba mu ji kowa ba, ba mu ga kowa ba yanzu.
Wallahi ba za su iya ba, sai an kare a samu wasu mahaukatan yara su to su kama ihu.
Ikon Allah.
Allah dai ya kare muna kai malam.
Amin Nafiu, godiya nake.
Malam, muna maka fatan alheri, ina son ka dan Allah malam.
Allahu akbar. Allah ya tara mu cikin aljanna sosai. Allah ya sa mu kake so don shi malam Nafiu.
Malam Bashir Argungu na gaida ka.
Kan Allahu akbar. Ka gaira mutumina.
Insha Allah, insha Allah zai ji.
Na gode sosai, jazakumullahu khairan.
Ya na gode Sheikh, Allah ya saka da alheri.
Amin malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dawa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Shek.
Na'am, dawa muke magana?
Abdulaziz ne ya sake dawowa Shek, ina ga samun matsalar network ne.
Eh, network ne yana zuwa ya dawo Abdulaziz.
Wallahi Shek, nace Allah saka muku dai da alheri na farko.
Amin Abdulaziz.
Waɗannan mutane ba addini ne gaban su ba Shek. Ku daina ba kanku wahala, ku riƙa karatu saboda masu hankali, masu fahimta su yi.
Daga yanzu na karata.
Duk lokacin da suka shigo hayaniya kawai suke. Shakka nan jiya wani ya ce mini, cikin su muna tattauna da wani, wai ina ganin mai hankali ne. Ya ce mini maulidi ya yi azumi ya yi sallar idi. To ka ji ba wanda zai riƙa faɗin waɗannan maganganu. Da na tambaye shi hujjar shi na faɗin haka, sai ya ce mini ai Malam Abubakar Gumi ya ce wai sallah siyasa ta yi sallah. Sai na ce to ji wata magana.
Ikon Allah.
Na ce yanzu ku Abubakar Gumi hujja ne a gare ku ga ɗariƙa? Wallahi malam, wasu abubuwa mu yanzu mun ma daina ba su, mun daina ba su hujja da kuwa da malaman su ne ma muke ɗauka muna ba su hujja bisa kan abin da suke nan suna yi. Wallahi malam, mun daina ma ɗaukar karatuttukan malaman su muke ɗauka muna ba su hujja da shi.
Yayi. Yayi.
Gida ta bugi gida.
Yayi mana.
Allah ya saka da alheri shak. Ka daina ba kan ku, daina matsa ma kanku waɗannan, ku ci gaba da yi, akwai masu hankali kuma masu fahimta. Don su za a riƙa yi su fahimci gaskiya, amma waɗancan wallahi shak babu yadda za a yi su gane, za su kwata muku lokaci ne su zo su tada hayaniyar banza. Mutum ka faɗa mai magana Allah ya ce manzo Allah ya ce, ya kawo maka son ran shi na banza, ya za ka yi da shi?
Ba abin da za ka yi.
Eh to ku mu dai fatan mu dai a ci gaba da karatu.
Ba damuwa insha Allah.
Masu hankali suna saurara kuma suna fahimta, amma ai waɗannan ma shakka ai ɓata ma mutane lokaci suke yi.
Jazakumullahu khairan.
Daga jin maganar mutum ka san kawai ba addini ne yasa gaba, son rai ne kawai, wanda kuma baka iya raba mutum da shi sai dai Allah ya ga dama ya shirya da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa shakka, Allah saka da alheri, nagode sosai, Allah ya tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kwana?
Lafiya, ya yau?
Lafiya kalau, suna na Nuruddin daga Bauchi.
Eh, Nuruddin daga Bauchi. Ka kira program ne?
Yawa bar. Eh, na kira program ne.
To Nuruddin, bismillah.
Yawa, to mu gaskiya ba
Ko wani abu ba, kawai dai ɗan yi tsokaci ne kaɗan. Tsokacin kuma shine wayannan mutane ko ba za su kira ba malam, wala ba za su iya kira ba. So a inda sun samu ne dama da ɗin kawai. Mu dai ko ana mana karatu dai muna ganewa kuma muna fahimta, kuma wanda ba su gane ba Allah ya sa su ci gaba da su gane su ma. Amma dai su kira wannan, a sun kira sun tona da kansu asiri ne. In haka ba za su iya ba, wallahi ba za su iya ba. Da su kira da mun kira ko mu gaisa ko kawai shi ne. Mu godiya kuma. Yawa, to na gode.
To ina ga yan uwa, daga nan ma zan tashi don ban ga komai ba har yanzu. Daga nan zan tashi. Kafin tashi zan faɗi abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, magana da dan uwa ya kawo, kuma na ga shi Alkanawi yake yi. To tabbas masu kira na bayan fage irin shi na gaba zan yi Allah. Abinda Alkanawi yake irin shi zan yi. Idan wani ya kuskura ya kira ni, na farko zan yi recording ne magana shi. In na ga yana magana dan tarika ne, zan yi recording ne magana shi. Na biyu kuma zan aza, zan ɗauki numban ka. Idan nace da kai zan hawo don kai baka hawo ba, billahi azim zan kira ka. Ina yi ne irin kafa kafa karin kara fitar da hotonka waje ya zama abu ba haka ba ne, kunyata kamar da ba sabi ba haka al'adan su yake ba. Ina da kaka kafa kafa idan boyewa boyewa haka, amma billahi azim wanda wannan gaba ya kira ni, zan ɗauki numban shi. In nace zan hawo, na hawo, bai hawo ba, Allah zan kira shi. Zan aza hoton shi akan duniya ta kalla, kuma yanzu na har daga hoton wani da ya kira haka, zan aza hoton ka duniya ta kalla, kuma wallahi in sa lamban kan kira ka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, waɗanda suke zuwa su yi comment da suke zuwa su so kan shafin su suna surutu da yawan su, na sanar da su, waɗansu su kawai haka suke bani cewa za mu mukawara da kai, za mu kare Jawahirul Ma'ani. Ba na so in kama sunan malaman, ba na so in kama sunan malaman. Akwai wanda zaka suke suna kan social media suna karatuttuka. To an aika mun saƙon su, wani suna bidiyo, wani su sun da kansu suka kira ni, za su zo na mukawara da ni akan Jawahirul Ma'ani. Wallahi tallahi Allah ya sani, wanda na zauna yanzu da shi a madadinsa, a dalilinsa, yana zuwa program ya shafi ya program, ya hau kan abin nashi shafin shi yana program. To kai baka je ma ka warware a wajenka ba, bal ma ni kar ka zo kai mukabala da ni, ka je ma ka zauna a gurinka ka warware mana na faɗa ma da yafi maka, yafi maka. Amma ka kira ni ka je za ka zauna da ni, to ga nace maka zan hau yanzu don kai zan hau, kuma minti 5 zan hau. Ka ce in hau, na hau, kai ban ganka ba. Guda biyu na suka kira ni, ban gansu ba. Masu zuwa comment su yi zagi da surutu za su ce za su zauna mukabala da waye, na hau ban gan ku ba. Da wannan ina ga irin wannan zaman ya kai so uku ko huɗu ma na yin irin shi. To zan kara rufe wannan ƙofar in buɗe wata ƙofar daban yanzu, tunda abun ci gaba yake yi. Zan rufe wannan ƙofar in buɗe wata ƙofa daban insha Allah ta'ala. Duba da wannan, in kana da ƙarfin da zaka kare Jawahirul Ma'ani ba daga wannan zaman kaɗai ba, duk sanda ka shirya, wallahi kai magana, kai magana, za mu tattauna da kai. In dai har mustawanka ya kai na tattaunawa, zan tattauna da kai. In za ka tabbatar mun cewa kamar yadda wannan malamin Niger ko na Ghana ne ya kira ya rantse zai kawo inda Ahmad Tijani ya yi maulidi, na hawa shi ma ban gan shi ba. Irin shi haka ko a guri ka zauna ka nuna wa duniya ga inda ya yi, da kuwa ka kuɓutar da wanda suka yarda da kai, ba ma sai ka zauna da ni ba. To na zauna kuma ban ganka ba, baka kira ba, ba abun da ka tattauna a kai. To nan gaba kuma zan canza wata salon daban insha Allah ta'ala ga masu wannan maganar, zan canza wata salon daban insha Allah ta'ala. To a ƙarshe kafin na tashi, zan nuna wa 'yan uwa account na wannan shafi ta Al-Ilmu Zinatul Fata ga wanda yake da kudayin sa hannu jari. Musamman kuma akwai abu da muke buƙata mu yi gaskiya kamar kwanan nan, akwai da muke shirin yin sa zuwa ga wannan shafin, fada da wannan shafin, akwai da muke shirin yin sa, tabbas Allah ya sani. Akwai da muke mu siya mu kara wa tafiyar faɗi. To duba da wannan ma sai mu ajiye lamban account ga wanda yake da kuɗayin zai iya taimakawa shafin insha Allah ta'ala, ta nan zai iya taimakawa wa wannan shafin in yana da kuɗayin taimakawa shafin insha Allah ta'ala. Masu bibiya mu ta hanyar audio kuma sai mu faɗa lamban, kila dobin za su ji su ba sa kallon bidiyo din. In kana da kudayin sa hannu jari a tafiyan Al'ilmu Zinatul Fata, to ga account number ta 0000 guda huɗu kenan 350497. Wannan shine number account, 0000 guda huɗu 350497, Jaiz Bank, Jaiz Bank, Ahmed Mahmud shine sunan. Ga wanda yake ga zai iya taimakawa shafin Al'ilmu Zinatul Fata, ga ta nan zai iya taimaka insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. To Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sai mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. To ƴan uwa waɗanda suka ɗauki lamban, to yayi daidai, sai su tunatar ko su rubuta a ƙasa ga wanda kila daga baya zai zo ya biyo ya gani. Allah ya saka mana gaba ɗaya duk abu da muke, Allah ya sa ikhlasi a ciki. Allah ya sa ya zama don Allah muke yi. Duk abin da babu na Allah a ciki, Allah ya cire daga cikin kayan mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.